Dan Nuwairata a zamanin da Khalid dan Walidu, zamanin Sayyidina Abubakar ne kafin Sayyidina Umaru, da ya aika shi sai Musa ya je karɓo zakka. Ka san bayan ƙauran manzala an samu mani zakati, wasu ba su ba da zakka ba, wasu kuma suka ce a'a, ma wasu ma radda suka yi. A lokacin da aka tura Khalid zai karɓo zakka wajen Malik dan Nuwaira, aka ce ba da zakka, sai ce shi ba zai bayar ba, saboda zakkan nan annabi kadai ake ba wa, shi kuma annabi ya kaura. Khalid ya ce a'a, ai lalle shi ka bar zakka, domin Allah bai rabe tsakanin zakka da sallah ba. Aqimus salata ya ce wa atu zakata, saboda haka dole sai ka bar zakka, in baka bayar ba sai na sare ma wuya. Sai ce a haka za amarakum sahibukum, haka abokin ku ya muku umarni. Khalid ya kalle shi ya ce annabin kake gaya wa haka? Ma'ana shine sahibukum, yanzu kai ba ganin sahibi ne gare ka sai gare mu. Yace to wallahi ka ƙara faɗa wannan magana sai kanka ya bar jikinka. Ya ɗauka da wasa yake yi, yana faɗa kai zai maka. To yanzu misali, duk malamai suna ta kafa hujja da wanda ya gaya wa manzon Allah magana. Da Allah mun kalli maganar nan, sahibukum, ana ji ko? Na ga a Qur'ani ma akwai ta ko, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Amma da yake Allah ya ce sahibukum, yau ga wani ya ce da manzon Allah sahibukum, hukuncinsa ya zama kisa ne. Irin yadda aka yi da Harqusu ɗan Zuhair Tamimi, shi ma ya aka yi da shi, ba ta ya ce da manzon Allah ittaqillaha ba. Yanzu da ya faɗi cewa ittaqillaha da manzon Allah, ba Allah ya ce da manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha ba? Eh, abin da Allah ya gaya wa annabi daban, abin da wannan mutumin ya gaya manzon Allah daban. Shi yasa manzon Allah ya ce to wannan mutumin da kuke ganin sa, Harqusu bin Zuhair Tamimi ko, har wani daga cikin Khalid dan Walid ko kuma Sayyidina Umar sun bi shi za su kashe. Manzon Allah ya ce a ku ƙyale shi, inna lahu ashaban. A wata ruwaya kuma inna min dhi'i haza ko qauman. A tsatsan wannan mutumin akwai wasu mutane wanda za su bayyana ƙarshen zamani, wanda ta haƙiruna salatakum ma salati, za ku wulaƙanta sallar ku tare da sallar su, ma'ana saboda nuna gwada iya sallah za ku raina komai naku na ibada idan suna tasu. Amma mai manzala ya ce musu, ya ce ya qara'una alqur'ana wala yujawizu hanajirahum. A wata ruwa ya ce yaquluna min qawli khairil bariya, suna faɗar faɗin fiyayyen halitta shine annabi Muhammadu. Ba shine kullum hadisi hadisi ba, har ma a bankaurar tasu su ɗauki hadisin ma yafi komai. Ko ai da suke ta tantaka wasu mutane wai ga wayannan ƴan qur'aniyun ne, to ai kuma ku kuma ƴan hadisiyun ne. A ai rainin hankali ne. Wai har da cewa wai ƴan qur'aniyun wai aka ba su wai za su zama ƴan Boko Haram. To ai su sai nan gaba za su zama, ku kuma kun zama tun yanzu. Ga ba fili. Saboda haka ba wannan mu shine mu annabi Muhammadin da aka zo aka ɗauka dole sai an raina shi sannan addini tabbata, ba mu yadda da wannan ba wallahi. Saboda haka mu mu haɗe da al'umma duka a Muhammadu Rasulullahi, ko kuma can ku je ku haɗe abin da za ku je ku haɗe. Amma dai ba mu da alaƙa da mutumin da zai ce yau ya halatta a gaya wa annabi magana da fakewa da wani abu na hadisi. Wannan ƙarya ce wallahi. Hadisan nan tun kan a haifi iyayenku ake karanta hadisi a cikin garin Kano, amma duk ba mu ji wannan abin ba sai yanzu da kuka. Saboda babu dalilin wannan da za a yi wannan wasan yara. Saboda a sahabban manzon Allah abin da ya faru kenan. Har kusa dan zahir tamimin nan gashi annabi ya faɗa. Kuma idan mun kalli hadisi ma muka ba abin a filla filla, wallahi sai mun huta. Ni ban taɓa ɗaya ban raba ɗayan biyu ba. Wane ne Harqusu dan Zuhair Tamimi an-Najdi? Wane ne Muhammad bin Abdul Wahhab? Muhammad bin Abdul Wahhab in ka tafi wato sai ka tike da At-Tamimi an-Najdi. Kuma shine abin da annabi ya faɗa, ya kharuju min dhi'i haza qaumun, ko kuma inna min dhi'i haza qauman. Sai ga Muhammad dan Abdul Wahhab ya bayyana. Kuma ka duk masu kada ma wani maka wani walan keluwa a ɗauko maka nisba ta Muhammad dan Abdul Wahhab dan shekara ta ina ya a nemo ma nasabarsa. Babu Tamimi a cikin nasabar tasa, babu Najadi, ba dan Najadi ba ne ba. Manzon Allah ya faɗa ya ce wannan mutum mai suna Harqusu bin Zuhair At-Tamimi An-Najdi, a tsatsansa za a samu wasu mutane masu kaza. Sannan kuma ga Muhammad dan Abdul ya fito fili. Yau in ka je ka rubuta a ko ina ka nemi nasabarsa za a baka labarin ga daga inda yake. Kuma abu a tare da manzon Allah a zai ido ba zai yi ba, ba zai yi ba. Mu dai alhamdulillah mu ne wa Allah godiya. Na farko dai ina so ƴan uwa su sani ba mu taɓa wato da na sanin abubuwan da ya faru a baya ba.